Hukumomi a ƙasar Rasha sun kama wani ɗan ƙasar Amurka mai suna Paul Whelan bisa zargin leƙen asiri. Ofishin jakadancin Amurka a Moscow ya tabbatar da cewa an kama ɗan ƙasar Amurkan, kuma jami'an ofishin jakadancin Amurka sun ce suna ƙoƙarin ganawa da shi. Tuni dai hukumomi a Rasha suka fara tuhumar Mr. Paul, kuma idan aka kama shi da laifi zai iya kwashe shekaru 20 a gidan kaso. Rikicin leƙen asiri tsakanin Rasha da Amurka na ɗaukar wani sabon salo, inda a kusan makonni ukun da suka gabata wata 'yar ƙasar Rasha, Maria Butina, ta amsa laifin haɗa kai tare da wasu manyan jami'an Rasha domin yin leƙen asiri a ƙasar. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi Husawa 'yan tawaye a Yemen da sace kayayyakin abinci da ake kaiwa ƙasar taimako don sassautawa waɗanda yaƙin Yemen ɗin ya ritsa da su raɗaɗin rayuwa. An ji wani jami'in hukumar yana cewa 'yan tawayen suna nuna halin rashin tausayi matuƙa ta hanyar sace kayayyakin abincin da sayar da su bainar jama'a ko kuma rabawa waɗanda ba a kai taimakon don su ba, yayin da yara da yawa ke mutuwa saboda yunwa a ƙasar. Tattalin arzikin Saudiya ya yi ƙaruwar bazata a watanni ukun ƙarshen shekarar 2018, inda a farkon watan 12 na shekarar tattalin arzikin ya ƙaru sama da kashi 2 cikin 100. Alƙalumma sun nuna tattalin arzikin na Saudiya ya haɓaka a shekarar 2018 irin haɓakar da bai taɓa yin irin ta ba tun shekarar 2016 sakamakon ƙaruwar man fetur a ƙasar. Hukumar tara kuɗaɗen harajin cikin gida a Najeriya ta tara naira biliyan 4,630 a cikin watanni 11 a shekarar 2018. Waɗannan kuɗaɗe sun zo ne daga harajin albarkatun man fetur, harajin kamfanoni da wanda ɗaiɗaikun 'yan ƙasar ke biya, da harajin shigowa da kayayyaki daga ƙasashen waje. Shirin na gwamnatin ƙasar na yaƙi da cin hanci da rashawa da tsarin asusun bai ɗaya na TSA da gwamnatin ƙasar ta aiwatar sun taimaka wajen bunƙasa aikin karɓar harajin. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta nuna wa 'yan jaridu wasu mutane guda 12 da ta yi nasarar tafkewa bisa zargin su ne da wasu mutane guda biyu da ba kai ga kamawa ba suka sace 'yan tagwayen nan mata 'yan jihar Zamfara guda biyu yayin da suke hada-hadar bikin auren su, suka kuma yi garkuwa da su kafin su sako su bayan da aka biya fansa. Waɗanda ake tuhuma sun ce su ne suka sace 'yan tagwayen kuma sun karɓi kuɗin fansa. Sace 'yan tagwayen ya ɗauki hankulan jama'a da dama a ƙasar bayan da lamarin ya yaɗu ta kafar Facebook, musamman bayan da aka ji ɗaya daga cikin 'yan tagwayen tana cewa sun kusa kashe mu, yau ma sun yanka wasu a gabanmu. Sai kuma aka ji daga baya ɗaya daga cikin mutanen yana barazanar za su kashe ta su ci gaba da garkuwa da ɗayar. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi za ta taimaka wa ƙasashen Uganda, Mauritius da Gambia da Afghanistan wajen bunƙasa harkokin ilimi. Haka zalika, ƙungiyar ta nemi ƙasashen da ke ƙarƙashinta da su ba wa ƙasar Afghanistan taimako na musamman sakamakon farin da aka samu a ƙasar. Lamarin da ya jefa jama'ar Afghanistan ɗin cikin matsalar abinci da sauran kayayyakin buƙatu na gaggawa na yau da kullum. Cibiyar jin ƙai ta Sarki Salman ta raba masu gudun hijira a ƙasar Yemen 7,200 taimakon dabino. Hukumar ba da tallafi a ƙasar Faransa ta amince da bayar da dalar Amurka miliyan 245 domin bunƙasa wutar lantarki a arewacin Najeriya. Hukumomi daban-daban ne na duniya da suka hada da Bankin Duniya, Bankin Raya Ƙasashen Afirka da kuma asusun tallafi na ƙasar Japan duka sun amince da tallafa a Najeriya domin samun nasarar bunƙasar dawwammamiyar wutar lantarki a ƙasar.